Da masu duba da taurari, wal arraf, da wanda ke duba ya ba da labarin abin da ya faru, wa ashabul raml, da masu tsokale ƙasa su riƙa ba da labarin abin da suka kira sanin gaibi, wa tawarik, har yanzu su ne masu zane-zane a ƙasa. Cewa addinin musulunci ya hana mutum musulmi ya je wajen irin waɗannan mutanen, da masu yi bilhassa da tsakuwa, wa sha'ir, akwai masu yi da alkama, duka kar ka je gun wani irin waɗannan, wa nahu zalik, da mai kama da wannan abin da muka yi bayani a kai satin da ya gabata. To sai dai a babin ina ga mun karanta hadisi ba su wuce guda uku ba. Hadisin da muke ɗorawa, hadisin Safiya binti Abi Ubaid. Hadisin Safiya binti Abi Ubaid shine hadisin da ta ce an ba'd azwajin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: man ata arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal salatuhu 40 layla 40 yawman. Muslim ya rawaito daga Safiya bintu Abi Ubaid, ta ce ta rawaito daga wata cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya je gun a arraf, wanda zai baka labarin gaibi, ya kuma gaskata abin da al'arraf ɗin ya faɗi masa, Annabi ya ce ba za a karɓi sallan mutumin ba kwana 40. Idan ka je gun wanda zai ce da kai abu kaza zai faru ko abu kaza ya faru, duk wanda ya je wajen wani ya bashi irin wannan labarin, kuma ba ko shi mutumin abin ya faru a gaban shi ne ya sani ba, ko kuma an ba da labarin abin zai faru ya sani ba, haka kawai cewa ya yi duba ya sani, ko ya bi wata hanya wanda ake bi wanda yana nuna cewa ana ƙoƙari a san ilimin gaibi, sai kuma ka gaskata abin da ya faɗi maka, to za ka yi kwana 40 kana sallah, Allah baya karɓa. Tahib, a nan abin da muke ƙarawa, abin da yake a babin gaibi, yana da kyau masu jayayya su ma su yi haƙuri su janye. Gaibi ba wanda ya san shi sai Allah. Idan muka ce gaibi, abin da ya ɓuya ba sani ba, kuma ya zamo kai da kanka ka san abu. Wannan shine ilimin gaibi. Shi Allah ya buɗe fage ya nuna cewa duk duniyan nan sama da ƙasa ba wanda ya san gaibi sai shi. Ya ce, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka ce babu wanda ya san gaibi a sama da ƙasa sai Allah shi kaɗai. A nan, tunda shi Allah ya ce wa manzo ya faɗi wannan duk duniya su ji, duk wanda ya ce shi ya san gaibi ko ya ce wani ya san gaibi, to ai yana ƙoƙari ya yi ma Allah rashin kunya ne. Shi Allah ya ce ba wanda ya sani, kai kuma ka ce ka sani ko ka ce wani ya sani. Masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi su ma ko da ya jahilci ko kuma wawunci. In ba haka ba, shi Allah ya ce ma Annabi, qul la a'lamul ghaib, ka ce ni ban san gaibi ba. Alamul ghaiba, da na kasance ina sanin gaibi, lastakthartu min alkhair, da na yawaita alkhairi.
Wa ma massaniya su, da wani mummuna bai same ni ba. Abinda Allah ya ce ma annabi ya faɗi, ya faɗi ma duk duniya ya ce shi bai san gaibi ba. Ba kuma aya ɗaya ce cikin Alƙur'ani ke nuna cewa annabi ana faɗi mishi ya faɗi bai san gaibi ba. Ba kuma sau ɗaya ne shi annabin ya faɗi ma al'umma cewa shi bai san gaibi ba. To ya aka yi wani mutum zai iya taurin kunni ya ce annabi ya san gaibi? Ai wannan abun mamaki ne, yana ƙaryata annabi ne. Amma kamar yadda na faɗi, a gaskiya mutumin da ya faɗi bai san menene ake kira gaibi ba. Saboda haka ko jahilcinsu da yawa ya nuna musu cewa annabi yana sanin gaibi, domin kuwa ya ce kaza zai faru, abun ya faru. Wannan ba ma'anan shi shine annabi ya san gaibi ba. Ma'anan shi shine shi annabi ne da gaskiya, amma ba ya san gaibi ba ne. Idan an ce annabi, an ciro kalmar ne daga annaba. Annaba'u asalin kalmar ya taso daga naba'a, amma ya tasa'alun anin naba'il azim. Akan me suke tambaya? Akan wani labari mai girma. Kalmar annaba'u yana nufin labari, shine asalin ma'anan sunan annabi. Me yasa aka kira annabi da sunan annabi? Saboda Allah yana sanar da shi abin da mutane ba su sani ba, sai ya faɗi. Me yasa ba za mu yarda cewa annabi ya san gaibi ba, tunda dai zai faɗi abin da mutane ba su sani ba? Saboda annabi baya magana duk abin da ya faɗi an masa wahayi. In kuwa an masa wahayi ne, to bai zama gaibi ba. Ya kamata idan shi da kanshi ne ya sani, to ya san gaibi. Amma in ba shi da kansa ne ya sani ba, an faɗi masa ne, sai ya faɗi abin da an faɗi masa, to bai san gaibi ba. Shi kuma Alƙur'ani ya masa shaida cewa baya faɗi bisa abin da zuciyar shi ya faɗi masa kawai. La ya faɗi bisa abin da zuciyar shi kawai ya shirya masa. In ka ga ya faɗi abu, to an masa wahayi ne an ce ya faɗi. Yanzu Alƙur'ani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ji ya faɗi, an masa wahayi ne an ce ya faɗi. Sai kai kuma ka ce ya san gaibi. Shi kuma Allah ya ce mishi ya ce ma duk duniya shi bai san gaibi ba. To da maganansa da naka, wanne za mu gano? Da kai da shi, wa ya fi saninsa? Shi ya ce bai san gaibi ba, kuma ya nuna cewa Allah ne ya sa shi ya faɗi bai san gaibi ba, sai ya faɗi cewa bai san gaibi ba, sai kai kuma ka ce ya sani. To waye mai ƙarya a cikin ku? Allah ya sa an fahimce ni. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi sam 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 bai san gaibi ba. In ka ji ya faɗi magana, to an masa wahayi ne an ce ka ce kaza, sai ya faɗi. Idan ya baka labarin cewa kafin a yi alkiyama mata za su yawa, da ya faɗi sai gashi yanzu matan sun yawa. A nan Allah ne ya sanar shi sai ya faɗi. Ya ba da labari kafin a yi alkiyama kayan maye za su yawa, sai ya faɗi. Da ya faɗi sai kuma gashi abin na faruwa. Dole ka yarda cewa ana sanar da shi ne a ce ka ce kaza zai faru, ka ce kaza ya faru. Alƙur'ani ya bayyanar da irin wannan a ɗabi'un da Allah yana sa manzo ya faɗi. Ya ba shi labarin cewa an yi yaƙi da Rumawa, ya ce alif lam mim gulbatin Rum. An yi yaƙi an rinjaye Rumawa, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Su kuma Rumawan bayan an yi nasara a kansu a yaƙi da za a sake yi nan gaba, su za su yi nasara. Alƙur'ani ya faɗi labari lokacin ba a riga an yi yaƙin na biyu ba, sai ya faɗi, kuma sai da aka yi yaƙi na biyu sai kuma tabbas Rumawa suka yi nasara, suka yi rinjaye. A nan an ba shi labari ne abu kaza zai faru, sai ya faɗi. To menene zai zamo dalilin da zai sa a ce ya san gaibi? Bai san gaibi ba. Ka lura da wasu abubuwa da za su zamo a bayyane. Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya yi hijira daga Makka da farko, ya fara zuwa wa'azi a Ta'if ne. Abin da ya kai shi Ta'if, da ya ga ya yi ta wa'azi a garin Makka, mutane sai ƙara taurin kunne suke yi.
Sai ya yi tunanin bari ya je Ɗa'if ya musu wa'azi, watakila za su amince su karɓi musulunci. In sun karɓi musulunci, zai buƙaci su taimaka mishi, su taya shi, su ba shi kariya domin ya isar da saƙon Allah. Sai ya tashi ya kama hanyar Ɗa'if da shi da bawansa Zaid ibn Haritha. Suna ta tafiya, a sun je suna shiga garin Ɗa'if, an riga an yaudari gaulayen gari, wawaye zauna gari banza. Suna zuwa sai sun fara jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dutse, har jini daga kansa ya gangaro har cikin takalmansa. Hankalin manzo ya tashi sallallahu alaihi wasallam, batun ya je ya mu mutanen wa'azi su karɓa har ma su bashi kariya, kaga babu. Saboda haka dole ya yi kwana ya komo. Da ya san cewa in ya ji haka zai faru zai je, ba za shi ba. Da yana dawowa sai ya yada zango a wani wuri da ake kira Umm Nakhala, a wajen gonan dabinon wani mutum da ake kira Abu Yalili ko ‘ya'yan shi. Da ya je wajen, lokacin sallan subahi ya yi, ya tashi yana sallan subahi da shi da Zaid ibn Harisa. Ashe aljanu sun zo da yawa sun cika suna bi shi sallan, wasu suna ta sa kunni suna jin daɗin karatun Alƙur'ani, haka maza su faɗi a jikin shi, amma bai sani ba. Bayan ya gama sai Allah ta'ala ya faɗi masa, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kace an yi min wahayi, an faɗi min cewa wasu jama'an aljannu sun je suna sauraron Alƙur'ani lokacin da ina sallar nan. A nan da ya san gaibi zai jira sai an faɗi masa? Ai da da kanshi zai san cewa aljannu suna nan suna sauraron shi ko? To tun da bai san gaibi ba bai sani. Sai da ya gama ne daga baya sai an ji an ce mishi, ka ce amun wayi annahu sama nafarun min aljin, cewa wasu jama'a daga aljannu sun saurari Alqur'ani, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sai sun koma suna ce ma jama'an su, lallai mu mun ji wani abun karantawa mai ƙayatarwa, ya hadi ila rushd, yana shiryarwa zuwa ga shirya, fa amanna bihi, mun yi imani da shi. Anan kana sanin cewa bai san gaibi ba. Da ya san gaibi da ba sai an yi wahayi an faɗi mishi, zai sani. Ire-iren waɗannan misalan suna nan da yawa, kai ba wannan ba. Wani lokaci manzo yakan yi shawara da sahabbai, sai kuma su ba da shawara, sai ya amince ya bar ra'ayi shi ya bi nasu. Misali, lokacin da suka je a yaƙin Badar, a wajen yaƙin Badar inda shi manzo ya zaɓa da farko cewa su yi sansani a wajen na musamman, sun yi sansanin a wajen. Da sun zauna sai wani cikin sahabbai ya ce, ya Rasulallah, zama a nan, Allah ne ya yi wa'ayi ya ce maka mu zauna a nan, ko kuma kai ne ka yi tunani a dabaranka na yaƙi cewa mu zauna a nan? Sai manzo ya ce, a ni ne na yi tunani a dabarar yaƙi mu zauna a nan. Sai sahabin ya ce, a ya Rasulallah, bai kamata mu zauna a nan, saboda inda muka zauna nan bai yi tsari ba. In mun bari abokan gaba sun kama can gefen, to ruwan sha zai zamo a gefensu, bayan mu ba abin da ke tare mu. Amma kaga can wajen, in mun koma wajen, dutse zai tsare bayan mu yadda ba za a zo mana ta baya ba. A gefen mu akwai inda ruwa yake, rijiyar da za a sami ruwa, to zai zamanto mu ne mun tsare inda ruwa yake ba su ba. Da ya gama bayani sai manzo ya ce an karɓi shawarar ka, sai sun tashi sun koma. In ya san gaibi za a yi haka? Ire-iren waɗannan misalan na ce maka suna da yawa, suna da yawa sosai a tarihin manzo, wanda suke tabbatar da cewa manzo bai san gaibi ba. A yaƙin Khandak wani abu kamar haka ya sake faruwa. Lokacin da aka ba shi labarin cewa sojojin Anna suna nan suna zuwa, za su zo su yaƙe ku. Kawai abin da manzo ya yi shine ya tara sojojinsa, sahabbai manya-manya, me ya kamata mu? Ana ta ba da shawara, sai sahabinsa Salman al-Farisi ya ce, ya Rasulallah, ni shawara ta daban. Manzo ya ce bayar da ita.
Ya ce ni mutumin Faris ne kamar yadda ka sani. To a Faris muna da dabaran yaƙi wadda Larabawa ba san da wannan dabaran ba. Manzo ya ce faɗi. Ya ce a Faris idan mayaka suna zuwa wajenmu kuma mu muna tunanin za su yawa su fi ƙarfinmu, ba fita muke yi mu yaƙin da su ba. Yadda muke yi shine za mu tona babban rami wanda zai tsare ƙofar shiga garinmu, sai mu zauna ta cikin gari. Su kuma baƙi ne suna ta bayan gari. Idan sun zo ba dama su shiga ramin domin muna ta bakin rami. Idan sun zo wanda ya kuskura ya shiga ramin za mu harbe shi da kibiya ya mutu. In kuma sun tsaya a can, su suna waje ne, mu ne muke cikin gari, muna da abinci, muna da ruwan sha, muna da duk abin da muke buƙata a garinmu. Saboda haka mu za mu riƙa samun abinci muna ci, su kuma guzurinsu zai kare. An za su zauna ko shekara nawa za su iya zama, nasu guzurinsu abincinsu zai kare, namu kuma yana nan. Idan ba su shigo ramin nan sun biyo mu shi kenan, sai mu zauna a garinmu, su zauna a bayan gari. In sun gaji sai su koma gunsu. Wanda ya nace ya shiga ramin nan kuma mu kashe shi. Sai manzo ya ce wannan ra'ayin naka an karɓa. Sai manzo ya ce a je a fara tona ramin Khandak. Idan manzo ya san gaibi zai jira ya ba da wannan labarin ya ce a yi ba. Allah ya sa mun fahimci wannan. Ire-iren misalan nan suna da yawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya riƙa sanin cewa idan wani shaidani ya je yana maka dube-dube, shi bai san gaibi ba. Ɗayan biyu, ko ya zamo yana aiki da aljannu, ko aljannu sun je sun sato ji sun zo sun jefa a harshen wani shaidanin mutum ya faɗi. Ko kuma Allah yana son ya jarbi mutum da bala'i kawai, in ba haka ba, ba wanda ya san gaibi sai Allah shi kaɗai. Allah ya sa mu fahimci wannan. Na'am. Man ata arrafan, wanda ya je gun al'arraf, fasalahu an shay'in, ya tambaye shi wani abu, fasaddaqahu, ya gaskata shi, lam tuqbal lahu salatun, ba za a karɓi sallarsa ba 40 yawman, kwana 40. Malamai masu fassara akwai ɗaya ruwayan hadisin wanda ya zo ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wajen haɗa waɗannan hadisan biyu sai a ce idan ya je ya ji labarin, misali ya je gun boka, da ya je ya ba shi labarin ina da damuwan kaza da kaza da kaza, sai ya ce ina zuwa. Da ya yi mishi bokancin sai ya ce da shi abu kaza zai faru, sai a zuciyar shi bai gaskata abun ba. To shi ne ya kamata a ce ba za a karɓi sallansa ba kwana 40. A nan ko da zahirin wannan hadisin ya nuna cewa kuma ya gaskata shi, ma'anan gaskatawan shine yarda da zuwa wajensa. A wancan kuma idan ya zo ya saurari abin da bukan ya faɗi, sai ya ce gaskiya ne. Ya zo wajen kuma yana ce hai bokawa ne akwai gani. In ya faɗi magana kamar an yanka da rira, ya nuna cewa ya yarda da abin da boka ya faɗi. A nan ya kafirce mu Alƙur'ani. Kenan yana da kyau a ce mutane musamman ma waɗanda suna da imani da irin waɗannan abubuwan su yi ƙoƙari wajen kauce masa. In ba haka ba mutum zai gan shi yana zuwa ana sallah da shi, yana zuwa juma'a, ya taɓa zuwa ko ya yi ta maimaita zuwa aikin hajji, a banza a hufi sai a kai shi wuta saboda wani. Don haka ka yi ƙoƙari duk abin da za ka gaskata ya zamo abin na Allah da ma'aiki ne. Amma boka ya je ya baka labari ka kama ka amince, mummunan haɗari ne a rayuwa. Allah ya tsare mu da iyawan shi. Wa an kuma ya tabi al-Makhariq al-Halali radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الإيافة والطيرة والطرق من الجبت. رواه أبو داود بإسناد حسن، صححه الألباني في ضعيف الجامع. هكذا. وقال: الطرق هو الزجر، أي زجر الطير.
Wa huwa an yatayammana aw yatasha'ama bi diyaranihi. Fa in ɗara ila jihatin, fa in ɗara ila jihati al-yamin tayamman, wa in ɗara ila jihati al-yasar tasha'am. Qala Abu Dawud: wal iyafa al-khat. Qala al-Jawhari fi sahih: al-jibtu kalmatun taqbahu ala sanam wal kahin was sahir wa nahwi dhalik. Ya ce wannan hadisin an karɓo daga Qubaisa bin Makharik. Qubaisa bin Makharik al-Halali a ƙarun a cikin. Okay. Qubaisa bin Makharik al-Halali sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shine aka samu hadisin Shine aka samu hadisin hana roƙo a wajensa. Qubaisa bin Makharik ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, al'iyafa da aɗiyara da aɗuruk suna daga ajibit. Menene al'iyafa? Masu fassara kalman sun ɗan sha bamban. Wasu suka ce al'iyafa shine zajar ɗayir, wasu suka ce al'iyafa shine zanen da ake yi a ƙasa, a zana a share, a zana a share, a fidda wani hukunci, a ce kaza. A turuk, no, a tsiyara shine shu'umci ko canfi. Zan yi bayani duka a kansu insha Allah. A turuk shi ma shine zane a ƙasa, a zana a zana a ce kaza zai faru. Suna cikin ajibit. Ajibit shine gudan shedan, ko kuma shine shedanu da suke sauka a wajen bokaye, a wajen gumaka, ko kuma wani fasaran daban. Wa qala at-turuq, malan ya ce at-turuq huwa zajar, shi wa zajar shine zajaru ɗair. Ya ce wa huwa an yatayammana, shine mutum ya ce ma wanda yake masa duba, ka tafi, idan za ka tafi, in ka ga tsuntsu ka kori tsuntsu, ko kuma ka kama kurciya, in ka je bayan gari sai ka sake ta, ka sake, in ta tashi duk inda ta yi arziki yana ta wajen ne. In ta yi gabar, arziki na gabar. In ta yi yamma, arziki na yamma. Idan ta yi ta kudu, arzikinka na kudu. In ta yi arewaci, arzikinka na arewaci. Ko kuma a ce maka, idan tsuntsun ta tashi, idan kurciyar ta tashi, in ta yi dama, to arzikinka na ta dama. In ta yi hagu, arzikinka na ta hagu. To ta inda ta bi ka je ta wajen, za ka samu arziki. Allah ya sa an fahimce ni. Wasu na fahimtan kamar mutum ya je bishiyan da wasu tsuntsaye suna kwana, kamar bishiyan da balbelu suna kwana. In ka je ka burkita su, ka buga garwa yadda za su ji tsoro su tashi. In sun tashi, duk gefen da suka yi arzikinka na wurin, sai ka nufi wajen. To, bari mu dawo kaɗan. Idan mun ce, na nake ma? Tayyib. Idan mun ce al'iyafa yana nufin zajarun ɗayar a wani fasaran daban ba a wannan littafin ba, to sai ya zamo shine bisa ma'anan da na faɗi yanzu. A nan sai ya zamanto a turuk A tsiyara, abin da ake kira a tsiyara shine shi'umci ko canfi. Misali na kusa-kusa a ce, idan ɗakinka akwai gizo-gizo, to za ka riƙa yin mafarke-mafarke munana. Idan ka wanke kaya ranar Laraba, za ka yi talauci. Idan kana tafiya ka ga kuturu, za ka je neman arziki sai ka ga kuturu ko makaho, to ka yi kwana ka koma, domin buƙata ba za ta biya ba. Idan a gidanku akwai muji, akwai mara lafiya, idan tsuntsun nan mujiya ta sauka ta yi kuka a gidan, to mara lafiyan zai mutu. Idan duka gidanku lafiya ƙalau, sai mujiya ta sauka ta yi kuka a gidan, to tana sanar da mai gidan cewa ka kusa mutuwa, saura kaɗan. Allah ya sa an fahimce ni, wannan shine na kusa-kusa, amma wanda yake zamowa na jam'i shine a ce, saboda kaza, saboda suwa ne sun zo suna wa'azi, kamar abin da na kiyaye wani lokaci, wani yana faɗi a matsayin shi na malami, yake cewa abin da ya sa musibu suna faruwa a Najeriya, saboda ana zagin su Shehu Tijjani, ana zagin manyan shehunai, shi ya sa bala'i na faruwa a Najeriya. Ire-iren waɗannan mutum mai imani bai dace ya riƙa furta su ba. Asali abin da ke kawo bala'i shine kafirce ma Allah da yi ma Allah kishiya. Musiba shu'umci wanda ke kawowa Allah ne da kansa. Idan mutum ko mutane suka yi wani abu wanda baya dacewa, to sai Allah ta'ala ya jarrabe su ta abun Allah yake. Bal antum qaumun tuftanu, a'a ku jama'a ne da ake fitinan su, saboda sun ƙi su yi imani. Annabi Musa ya yi ta wa'azi, ya yi ta kiransu zuwa ga Allah, sun ƙi, sai Allah ya jarrabe su da bala'i. Ana jarrabansu daga ciki, an jarrabe su da garin ko ta ina kwaɗi. Sun je sun ce ma Musa, Musa, ka roƙi Allahnka da alƙawalin da ya amince maka da shi, idan ka yaye mana wannan bala'in, za mu yi imani da kai, kuma za mu saki bani Isra'ila ku tafi tare. Idan Allah ya amsa ya yaye musu bala'in, sai su sake afkawa a cikin sabo, sai Allah ya jarrabe su da jini. Kawai haka ka ɗiba ruwa za ka sha sai ka ga ya zama jini. Allah ya sa an fahimce ni. Ka ɗiba ruwa za ka yi wanka sai ka ga ya zama jini. Sai ka kawai da alƙawarin da ya yi maka, idan an yaye mana wannan bala'in za mu yi imani. Da aka yaye bala'in sai suka sake faɗawa cikin tsiya. Sai Allah ya sake rabonsu da ruwa. Kawai haka ɗakinka sai ruwa ka sai ka rasa ta ina ne ruwan ya fito. Mun shi'umtu da ku, ku ne kuka ja mana bala'i. Muna zaune lafiya ƙalau, kun zo kun ce a daina bautan allolin da aka gada tun kakannin kakannin kakanni. Kun ce a bauta ma Allah shi kaɗai, gashi kun ja mana bala'i. Waye wani Allah ne shi kaɗai? Ya za a ce za a je gaban Allah ba bi ta hannun ƙanana ba? Ta ya za ka je gun babban Allah ya fi ƙarfin ka yi? Bai kamata haka ba, ko da kuka ja mana bala'i surutu. Suka ce, la in lam tantahu lan ruma, in ba ku daina ba wallahi za mu jijjifi ku dutse. Wala masannakum min azabun alim. Sai za ku samu azaba mai daga gare mu. Ku daina wannan, ku bar ma garin mu. Sai suka ce da su, da'irukum ma'akum. Shi umcin nan dama yana tare da ku saboda kun ƙi yin imani ne. A yanzu kirtun kawai don an muku wa'azi sai ku ce mu ne mun kawo muku bala'i, dama kuna cikin bala'in ku ne kuke saba ma Allah. Kenan abin da kake fahimta a zahiri a nan, abin da ke kawo bala'i har mutane su mutu shine sun saba ma Allah, sun ƙi su bi Allah ne. Da sun ƙi bin Allah shine sai Allah ya jarrabe su da bala'i. A nan kamata ya idan ba sa son bala'in ya faru, to su ji tsoron Allah su koma ga Allah. Wannan shine shu'umcin saɓon Allah kenan. Ko kai a ƙashin kanka ne kai kaɗanka, idan ka lizumci saɓon Allah to kuwa ka lizumci bala'i kala kala. In kana son ya daina, To ka yi ƙoƙari ka gyara, ka koma ga Allah. Da ka koma ga Allah, shi kenan bala'in zai ƙare. Allah ya sa an fahimce ni. Kenan a tsiyara ka riƙa zauna kana tunanin cewa, ko a misalin farko da na baka, a ce idan kana tafiya za ka je neman arziki, in ka ga wani mai lalura ka koma, kaman kuturu ko makaho ko gurgu ko wani mai musiba a jarrabawa a jikinsa, ka koma, buƙata ba zai biya ba, za ka haɗu da bala'i. Ko kuma a'a, idan ka fita ka fara tafiya sai ka ci karo da mujiya ko ka ci karo da alade, kai kwana ka koma. Duka irin wannan rashin imani ne. Ko kuma idan wani mara lafiya yana wani gida, idan mujiya ta sauka a gidan ta yi kuka, to babu shakka mara lafiyan ko zai mutu. Ko kuma idan duk gidan lafiya, idan mujiya ta sauka ta yi kuka a gidan,
labarin da gidan
banza ne. Duk mutumin da ya bari irin wannan ya zauna a zuciyarsa, abin da ke faruwa shine shi da imani, imanin shi zai riƙa zaizayewa. Idan yana ci gaba da wannan, imanin shi na zaizayewa, zai koma bai yarda da Allah ba kuma. Duk abin da ya faru ba zai yarda cewa Allah ne ya jarabi mutum ba, sai ya koma yana shumuci. Irin wannan yana hana samun kamalan imani. A turuq muka ce shine zane a ƙasa, ya zama to kamar yadda zaka ga wasu masu duba suke yi. A satin da ya wuce na san na yi bayanin tun daga masu ilimin abajara da taurarin da ake duban ta hanyar su, na yi bayani gwargwadon hali. To idan ka tuna bayanin na satin baya, su a turuk masu irin wannan zane-zanen su ne, sai annabi ya ce mina jibit, yana cikin ajibit. Ajibit su ne shaidanu, yana cikin aikin shaidanu, shaidanu da suke sa mutane irin wannan mummunan tunanin suna riƙa furtawa. Ba imani da Allah ba ne, ba musulmin kirki mai imani da Allah da manzo na gaskiya baya yin waɗannan abubuwan, baya imani ko yarda da su. Kenan a nan in kana son ka zamo mai imanin gaskiya, ka yi watsi da waɗannan abubuwan. Yanzu kuma bala'in da ma ya ƙaru shine yanzu mutum ya mutu, yawa yawa ba a tuna Allah a mutum, a ce wance mai ya kowa ne maye shine ya kashe shi. Irin wannan duka babi da nau'in rashin imani ne da rashin yarda da Allah. Mutuwan da Allah ta'ala ya kira kitaban mu'ajjala, an sa ma lokaci, duk wanda kaga ya mutu kwanan shi ya kare ne. Amma duk da haka rashin imanin mutane yanzu ya yi yawa. In mutum ya mutu sai a ce an cinye shi ne, balle in yana kabilan da ana zargin yan kabilan da maita, sai a riƙa cewa wani ne ya kashe shi ko wance ce ta cinye naman shi. Wannan duka kuskure ne, babu kyau. A yi imani da Allah mai girma da ɗaukaka shi kaɗai. Ba wannan yana nufin babu sihiri ba ne, akwai sihiri, kuma ba yana nufin sihiri baya tasiri ba ne, yana tasiri, amma ka yarda cewa ba a mutuwa sai kwanan mutum ya ƙare. Ko da za ka ce to ai an yi sihirin ne an kashe shi, abin da ya sa sihirin ya iya kashe shi saboda kwanan shi ya ƙare ne. Da kwanan shi bai ƙare ba, sihirin ba zai iya kashe shi ba. Allah ya ce wa ma hum bidarri nabi min ahadin illa bi iznillah. Su masu sihiri ba za su iya cutar da kowa da sihirin ba sai da izinin Allah. Kenan in Allah bai kaddara za su iya maka wani ba, za su iya maka komai, a shirmin banza ne kawai. Tayyib. Qala al-Jawhari fi Sihah, Malam Jawhari a cikin As-Sihah ya ce ajibtu kalmatin taqaw ala sanam. Jibt kalma ce da take afkuwa akan gunki, wal kahin wasahir, da boka da dan sihiri, wa nawa zalik, da mai kama da wannan. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qultu ya okay na kawar da gani. Tayyib, man iktabasa ilman min an-nujum iktabasa shubatan min as-sir zada ma zada. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin, sahahu al-Albani fi Sahih al-Jami'. Tayyib, an karbo daga Ibn Abbas, yardan Allah tabbata a gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya ɗosano wani abu daga ilimin taurari, To ya ɗosano wani ɓangare daga ilimin sihiri, ya ƙara abin da ya ƙara. A nan idan ka ɗosano ilimin taurari ka iya, ka ɗosano ilimin da ake yi na sihiri za ka iya. Idan ka ƙara, ma'ana a daidai ilimin taurari ana yin sa ne a san ina ne gabas yake, yaushe ne lokacin sallah, saboda mai ilimin taurari zai zamo zai fi mutane sanin